ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah Maɗaukakin sarki sai ya karkato da akala zuwa ga wani bayani mai matuƙar amfani wanda yake ko mai matuƙar tsawo, yake magana akan mutanen nan da suka hana ma mutane su yi sallah a cikin masallatan Allah. Ya ce wa man azlamu, wane ne mafi zalunci? Ai la ahada azlamu, babu ɗai wanda yake mafi zalunci mimman mana a masajidallahi an yuskara fi hasmuhu. Babu wanda ya fi zalunci sama ga wanda ya hana masallatayyan Allah da a kira sunan Allah a ciki, wasa afi kharabiha, kuma ya yi ƙoƙari wajen rusa waɗannan masallatayyan. Malamai suka ce shin wannan ayar da wa take magana? Tana magana ne akan wa? Inda ɓangaren malamai suka ce wannan maganar ta sauka ne cikin abin da ya shahi Bukta Nassar. Bukta Nassar wani banasari ne, duk da yake ga ƙabila ba bature ba ne, amma kuma turawa suka ainihin ɗarme mishi gindi, suka ɗarme mishi gindi tare da haɗin kansu ya zo ya rusa masallacin Baitul Maqdis. Inda wasu malamai suka ce ana magana ne game da mushrikan Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso zai yi umura a cikin masallaci mai alfarma, yana garin Madina a ƙarshen shekara ta 6 cikin watan Zulqa'ida. To a wannan lokacin ne suka tara Annabi sallallahu alaihi wasallam har aka yi sulhun Hudaybiya ko? Wasu malamai suka ce kai wannan yana nufin dukkanin masallatai. To babu shakka ayar tana game dukkanin waɗannan masallacin Baitul Maqdis, masallacin Makka, sa'annan da sauran masallatai da suke bisa doron ƙasa, wanda duk ya hana a yi sallah a cikinsu to babu shakka ya tsawo makan shi fitina, kuma da shi wannan ayar take magana. To idan muka ɗauka na farko za mu ga abin da ya shafi Bukta Nassar. Shin ya aka yi ya hana a yi sallah a cikin masallaci? Wanda babu shakka kissa ce mai tsawo. Idan muka ɗauki masallacin Baitul Maqdis, za mu samu masallaci ne wanda yake a Isra'il ta yau. Babban masallaci ne mai daraja ga musulmi, wanda shine masallaci na uku da daraja a faɗin duniya. Akwai masallacin harami, sa'annan akwai masallacin Baitul Maqdis, akwai masallacin Madina, sa'annan akwai masallacin Baitul Maqdis ko? Wanda mafi yawan malamai suke cewa shine na biyu da daraja ma. Daga masallacin Makka sai masallacin Baitul Maqdis, sa'annan masallacin Annabi. Haka dai malaman suka yi ta zantutuka. To ala ayyi halin da yana cikin masallatan nan uku mafi daraja, waɗanda an gina su ne kusan lokaci ɗaya da masallacin Ka'aba, duk da yake masallacin Ka'aba shine farko. Kamar yadda suratul Baqara za ta yi bayani, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ya gina masallacin Ka'aba. Ibrahimu huwa banil Ka'aba, tare da ɗan ɗan shi Isma'il, wanda ya ɗauka Isma'il lokacin da mahaifiyar Isma'il ta haife shi. Domin farkon yadda abin yake, Annabi Ibrahim yana da mata mai suna Sara. Sai ya je cikin zagaye-zagaye da yawace-yawacen da yake cikin duniya, ya shigo cikin Egypt, Misra, mun san Egypt ko? Da ya shigo cikin Egypt sai ya tarar da wani kangararren sarki, inda wani al'amari mai ban mamaki, mai ban tsoro kuma mai ban al'ajabi ya faru tsakanin shi da wannan sarkin. Sarkin ya so ya zalunce shi, amma daga ƙarshe Allah ya damƙi sarkin. Sai sarkin ya ba Mata Annabi Ibrahim Sara ya ba ta wata baiwa, ya ce gashi nan ya ba ta da kuma kuɗi, ya sallame ta. Annabi Ibrahim ya ɗaga. Wannan baiwar ita ake kira Saratu, ita ake kira Hajaru. Saratu ta daɗe da Annabi Ibrahim bata haihu ba. Sai ta ce, to ga bai wannan da aka bani kyauta, zan baka ita kyauta, ba mamaki ta haifan makaɗa, don kai mutumin kirki ne, ya kamata a ce ka bar baya. Sai ku gashi ba da jima ba Allah ya ba ta ciki ta haihu. Ran da ta haihu sai kishin Sara ya tashi, kun san kishin mata ko? Sai ta bi ɗan yuƙa ta ce sai ta yanka ta. Ganin haka sai Annabi Ibrahim a cikin bacci Allah ya gwada mishi cewa ga abin da ke faruwa, ya ɗauki Hajaru da ita da ɗanɗanta ya kai su wani gari can nesa cikin daji ya aje su. Idan ya aje su ya bar su ya juyo ya tafi washi. Allah shi zai gudanar da al'amarin da ya fi cancanta. To mafarkin annabi gaskiya ne ko? Don haka Annabi Ibrahim na tashi da safe sai ya kwashe su, sai ya tafi da su, ya kai su can cikin daji. Garin Makka ba kowa, hamada ce kurum, sai ɗan sai zahin rana. Zahin rana ne matuƙa yake cikin garin Makka, ko ba kowa, ba ɗakin Ka'aba, ba komai, ba rijiyan Zamzam, babu komai gurin. Sai ya aje su, ya aje mata jikka ta ruwa da kuma wata jikka ta dabino, sai juya zai tafi. Ta ga kama hanya sai ta shiƙa ta riƙe shi, ta ce ya za ka bar ni da ni da ɗan ɗa haka cikin irin wannan gurin? Ko Allah ne ya hore ka da ka aikata haka? Sai ce eh, Allah ya hore ni. Sai ta ce ta wuce wa ka izan la yudayyuna. Tunda dai har Allah ya hore ka, to mun tabbatar da cewa ba zai wulakantar da mu ba, je abinka. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya juya ya ci gaba da tafiya. Sai da ya kai bayan gari ya tsaya yana jimami a ranshi, bai fa haifi ɗa ba a rayuwar shi ta duniya. Gashi yau ya kai kusan shekara 120 a duniya bai haihu ba. Matar shi ta kusan kai shekara 100 ita ma bata haihu ba. To ya haifi wannan kuma ya kawo sai aje nan, to amma kuma Allah ya ce, to tunda Allah ya ce kuma ya ma Allah da'a, to bari ya roki Allah. Sai daga hannu ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyaqimus salat waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Yayi musu addu'a ya ce ya Ubangiji, tabbas ni na zaunar da ɓangaren zuriyata a wani rafi wanda yake bai da shuka, hamada ce, a yashi ne kurun, inda baitikal Muharram, a gurin ɗakin ka wanda yake muharrami. To me ake nufi da baitikal Muharram? A lokacin babu ginin, to sai dai akwai foundation, alama ta ginin. Kuma Allah ya faɗa mu Annabi Ibrahim cewa wannan gurin zai kasance ɗakin Allah mai girma. Shine ya ce ya Allah, na aje sunan ne kamar yadda ka kore ni, li yuqimu salat, domin su tsayar da sallah. Don haka ina so faji al'afidatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan mutane, jama'a dubu kan dubu su riƙa tuɗaɗuwa suna zuwa gare su. Karɓawar da Allah ya yi sai ya sanya mutane duk shekara sai sun je ɗakin Ka'aba ko wajen aikin hajji. To ka sanya ya zamanto zuri'ar waɗannan mutanen duk shekara mutane daga faɗin duniya ko ina sai an taso an zo wannan garin. Warzuquhum, kuma ka azurta su minas samarati, daga 'ya'yan shuka, la'allahum yashkurun, la'alla koda za su gode maka. Garin Maka ba a shuka ko? Amma ka je wanda ya zo aiki hajji ya gani, ka je ka ga 'ya'yan itacen da suke da su. Idan ka ci ayaban Maka kana son ta Najeriya? Ka gaba ka sha ta Najeriya ko? Idan ka sha lemu ko mangwaro ko wani 'ya'yan itace waɗanda ake da su a Saudiya, ba na ake shuka su ba, domin garin bai fitar da shuka ko? To amma kuma gashi su ba su fitar ba, amma kuma nasu ya fi naku ku da ke shukawa ɗin. Addu'a ce ta Annabi Ibrahim. To lokacin da Annabi Ibrahim ya zauna nan, a lokacin da Annabi Ibrahim ya bar su, sai wasu mutane daga ƙasar Yemen, wanda nan gaba kaɗan zan ɗauka tarihin cikakken shi, suka taso daga ƙasar Yemen bayan sun samu wata ambaliyar ruwa ta dam wanda ya fashe. Su ne Saba'awa, suka taso suka zo sai suka tarar da Ummu Ismail nan tare da Annabi Ismail tana shayar da shi.
Sai suka zauna nan, su yaren Larabci suke yi. Ita kuma wannan baiwa Hajaru, in ma dai zan tana yaren mutanen Egypt, ko kuma zan tana yaren Annabi Ibrahim, yaren mutanen Iraki, amma ita ba Larabci take yi ba. To a nan ta koyi Larabci, shi ma Annabi Ismail da ya tashi gare su ya koyi Larabci. To tun daga wannan lokacin Annabi Ismail ya ci gaba da zama, da ya tasa ya girma, Annabi Ibrahim ya dawo domin ya ziyarci ɗan ɗan shi ko? Ya dawo, to lokacin da ya dawo ne sa'an nan ne suka gina ɗakin Ka'aba. Allah ya ce ya koma ya ziyarci ɗan ɗan shi da koma ta shi. Sa'an nan inda ya ga shayin foundation na ginin Ka'aba ya gina ɗakin Ka'aba gurin. Suka zo suna gina ɗakin Ka'aba. Lokacin da suke gini ma suna rabbana taqabbal minna ko? Ya Ubangiji ka karɓa muna, mun san tarihi yana nan ba da jima ba za mu ci mishi insha Allahu ta'ala. Suka gina ɗakin Ka'aba, wanda wannan shine ginin na ɗakin Ka'aba. Aka ɗauko Hajarul Aswadi daga aljanna aka basuwa, dutse mai albarka aka sanya shi ga jikin ɗakin Ka'aba, wanda lokacin da aka bashe shi walƙiya yake yi. To amma kurakuran da muke yi yau da kullun, zunuban da muke yi, yasa dutsen ya zama baki har ake kiran shi baƙin dutse, Hajarul Aswad aka sanya shi. Kuma a nan ne gindin Ka'aba aka yi rijiyar Zamzam. Mala'ika Jibril shi yasa kafa yadda ke ƙasa sai ta kama ɓuɓɓuguwa da ruwa. Lokacin da Ummu Ismail tana ita ɗai tun mutane ba su zo ba, ruwanta sun ƙare, tana jin ƙishirwa, yaro na jin ƙishirwa. Ta taka dutsen Safa ta leƙa haka ta koma dutsen Marwa, wanda shine asalin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Aka gama wannan, mala'ika Jibril ya zo yadda ki ƙasa sai ga rijiya ta bubbugo, rijiyar ruwan Zamzam. Wadda wannan rijiyar sun zauna suna sha daga gare ta, da bino ya ƙare, komi ya ƙare, amma ka sha daga gare ta kuma ba sai ka ci abinci ba. Annabi ya ce ma'u Zamzama ta'amu tso'imin ko? Sannan ya ce ma'u Zamzama lima sharibala, ruwan Zamzam duk buƙatar da ka sha su domin ta Allah zai biya maka. Da za ka sha don taimaka maganin yunwa zai yi. Domin ku Abu Zarrin Algifari ya ba da labari yadda ruwan Zamzam suka zama mishi magani na yunwa. Lokacin da ya shigo garin Makka yana baƙo, ya ji Annabi kuma ya karɓi musulunci da Annabi. Mutanen Makka suka dake shi da ƙyar ya sha ya ɓoye. To da ya tashi sai ya ɓoye gindin ɗakin Ka'aba, can cikin ƙyallen Ka'aba sai yake samun wani lungu ya sauka kanshi ya shige ya ɓoye. Sai da ya kwan 30 cikin wurin bai ci komai ba. Da ya ji ƙishirwa can cikin dare in ya duba babu kowa sai ya lallaɓo ya ɗibi ruwan Zamzam ya sha, sai ya sake sulalewa ya koma. Nema yake ya samu sa'a sadda garin zai zama tsit, sadda zai zama akwai dama sai ya sulale ya fita garin. To ya kwan 30 yana neman sa'a bai samu ba, ruwan Zamzam kawai yake sha. Ran da ya cika kwana 30 sai ya fito yana cewa, oh, mutum ya kwan 30 bai ci abinci ba, bai ji yunwa ba. Ya ce amma kuma dai ga alama kan akwai ramar da ni na ya rama sosai. Yana fitowa da rana sai ya dubi jikin shi sai ya ga ya wata irin taiba, har da fata cikin shi ma ciki ya cika ya yi babba, har da fata ciki ta fara kwantawa. Wani kuma ya zo bakin ɗakin Ka'aba ya ce kun ce ai ruwan Zamzam duk abin da aka sha su domin ne ana samu ko? Ya ce to ni kuma zan jarabta musulmi a yau. Yana jin fitsari, matuƙar jin fitsari, sai ya zo ya ɗaga ya ce ya Allah ka sa ga in fitsari, sai ya sha ruwan Zamzam. Kwanan shi 3 ana neman ya yi fitsari asibiti, ya kasa ya yi fitsarin. So haka ginin ɗakin Ka'aba ya zamo. Shekaru 40 bayan ginin ɗakin Ka'aba aka gina masallacin Baitul Maqdis. Wa ya faɗi haka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Zarrin Al-Ghifari ya ce, qultu ya Rasulallah ayyul masjidi wudi'a awwal? Na ce ya manzon Allah, wani masallaci ne aka fara azawa farko? Qala al-masjidul haram. Yace ai masallaci mai alfarma shine na farko. Dama inna awwala baitin wudi'a lin nasi lallazi bi Bakkata ko? So kun ga shine na farko kamar yadda Qur'ani ya tabbatar, kuma ga sunna ta ƙara tabbatar da haka. Yace qultu summa ayi, sai nace sannan wani masallaci? Qala ya ce al masjidul aqsa, sai masallacin nan mafi nisa shine masallacin Baitul Maqdis.
Shine masallaci na biyu da aka gina a doron ƙasa. Yace kan bainahuma, shin shekara nawa ne tsakaninsu? Ƙala ya ce 40 sana, shekara 40 ne tsakaninsu. To sai ga kuma wani hadisi wanda mun karanta shi a can baya, ya ce Annabi Suleiman shi ya gina ɗakin Ka'aba, shi ya gina masallacin Baitul Maqdis ko? Hadisi Imamu Nasa'i na 692, Ibn Majah hadisi na 1408, kuma hadisin ya tabbata. Wancan ko da ya ce shekara 40 ke tsakanin ginin Ka'aba da ginin Baitul Maqdis, hadisin Bukhari ne. Hadisi na 3366 a Sahihul Bukhari, hadisi na 520 a Sahihu Muslim, Musnad na Imamu Ahmad hadisi na 21,478, kuma shi ma tabbataccen hadisi ne. To tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Suleiman akwai sama ga shekara 1000. To ya zai yi kuma Annabi Suleiman ya gina masallacin Baitul Maqdis, Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba, tsakanin rayuwarsu akwai shekara 1000, kuma a ce tsakanin masallatayin shekara 40 ne? Malamai suka ce abin da ya faru, ɗakin na Ka'aba an gina shi ne shekaru 40 bayan gina ɗakin Ka'aba, masallacin Baitul Maqdis afwan, an gina shi shekaru 40 bayan ginin ɗakin Ka'aba. Sai daga baya masallacin ya rushe. Lokacin da Annabi Suleiman ya zo, sai ya sake jaddada ginin, amma asalin ginin ba shi ya fara shi ba. An fahimci wannan? Wannan shine abin da ya faru. To dukkanin waɗannan masallatan guda biyu masallatai ne masu daraja, kamar yadda bayani zai zo nan gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. To sai ya kasance wani basaraki da ake kira Bukhta Nassar ya zo ya rusa masallaci, ya zo ya hana a yi amfani da masallacin Baitul Maqdis, har ya rusa shi. Wanda malaman tarihi suka yi bayanai daban-daban, domin babu cikakken bayani wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi, sai dai akwai bayanan da malaman tarihi suka yi. Malaman tarihi suka ce, kamar yadda yake a cikin littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, a ainihin juz'i na 2, shafi na 39 zuwa shafi na 45, cewa lokacin abin da ya faru shine wani annabi da ake kira Armiya yana zaune tare da Banu Isra'il, yana kiransu zuwa ga bautar Allah, su ko ba su da aiki face sabon Allah. Dama tun zamanin rayuwar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Banu Isra'il ba su da wani aiki wanda ya wuce saba ma Allah. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Kun ga aikin su kafirce ma ayoyin Allah ko? Wasu annabawa ma in an aiko musu su kashewa suke yi. Ku dubi wanda zai ɗauki makami, ya san wannan annabin Allah ne, amma kuma ya sa makami ya kashe wannan annabin. Ba su da aiki sai wannan. Zinace-zinace sun yawa cikin Banu Isra'ila a wannan lokacin. Bugu da ƙari, Banu Isra'ila a wannan lokacin luwaɗi, sace-sace, shaye-shayen giya da ƙarya da kashe-kashe da makamantansu sun yanke cibi a cikinsu. Kamar yadda muke gani a yau, babu wani fasadi wanda ake a duniya wanda babu shi yau ko? Wanda ko mun san cewa Banu Isra'ila duk saɓon Allah da ake yi a yau su ne ummul haba'isin shi. To abin mamaki, ya kira su, ya kira su, ya kira su, suka kiya. Sai Allah ya izo mishi cewa to tunda dai sun kiya, to babu shakka zai tura wani kafuri ya zo ya darkake su, ya halaka su. Wanda har ma malamai suka danganta wannan da cewa shine kissar da ke cikin Suratul Isra'i, farawa da aya ta 4 zuwa kusan aya ta 9, shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ke ba da labari cewa sun ƙi, ana gwada musu gaskiya sun ƙi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya turo musu Bukta Nassar, wanda Bukta Nassar mutumin ƙasar Iraki ne, mutumin Babila ne. Babila can da ake cewa can aka aika mala'ikun nan guda biyu ko? Haruta da Marut a cikin ƙasar Iraki. To Bukta Nassar mutumin nan ne.
Sarki ne daga cikin kangararrun sarakuna, jabbarun ne minal jababira, azzalumi daga cikin mafi girman azzalumai. Ya haɗa kai da Nasara, su ne Kirista, ya haɗa kai da su a zo domin wannan lokacin faɗa ake tsakanin Yahudu da Nasara. Sai suka lallabo, suka lallabo, suka shigo garin ainihin Baitul Maqdis, inda nan masallaci yake, garin Iliya. Suka tarar da Banu Isra'ila, suka yi musu kisa, kisa na wulakanci, kisa wanda a tarihi ƙalla ne ake samun irin shi. Nan take dai suka kashe sama ga mutum 100,000, suka yi musu yankan rago. Sa'an nan suka kama wasu daga cikinsu, yara ƙanana ɗai waɗanda suka kama suka mayar bayi, yaro 90,000 suka kama, kamar yadda yake cikin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kasir. Bayan sun kama kamammun da suka kama, sa'an nan suka kama mata, suka kashe dattijawa, aka zubar da jini, garin ya kasance babu inda za ka aza kafar ka haka face bisa wata gawa ne kake tafiya. Sa'annan ya zo aka rusa masallacin na Baitul Maqdis dukkanin rusawa. Kun ga masallacin Baitul Maqdis shi aka fara rusawa ko? Wanda nan gaba Annabi ya ce za a rusa Ka'aba. Gobe zan ɗauko wannan bayanin na rusa masallacin na Baitul Maqdis da alaƙa shi da kuma rusa ɗakin Ka'aba, da wasu bayanai waɗanda suke masu ban tsoro. To amma a nan ya rusa gurin ga baki ɗaya, ya kwashi bayi ya tafi da su. To sai ya bar Annabi Armiya a cikin wannan garin. Shi yana can sun kama shi, sun ɗaure shi a cikin wani gida da ya sha musu kai da wa'azi, sun ce a kama shi a ɗarme shi da Allah, bai da hankali, ya taɓu. To Bukta Nasar ya kama hanya ya yi tafiya, sai ya mafarki cewa sun bar wani abu a can garin na Iliya, sai ya faɗa ma mutanen shi, aka ce a koma. Aka koma, sai aka ga Annabi Armiya ne, aka kwance shi. Suka ce to idan yana so ya biyo su, idan yana so ko ya ci gaba da zama rusasshen gari haka. Ya ce shi ya fi so ya ci gaba da zama rusasshen gari, domin shi ba zai iya tafiya da azzalumai ba. Sai suka juya suka bashi nan suka wuce. Wanda garin ne Uzairu ya biyo gare shi yana rusasshe. Kisar da Allah ke bayarwa a cikin wannan sura ta Baqara, au kallazi marra ala qaryatin ko wa hiya hawiyatun ala urushiha, wa hiya hawiyatin dai koko hawiyatun ko, to an yi istinafi kenan, wa hiya hawiyatun ala urushiha, alhalin tana rusasciya akan ainihin harsashinta. Faqala sai ce anna yuhyillahu haza ba hazihi ko ba'da mautiha, ya Allah zai rayar da hazihi wannan alƙaryar ba'da mautiha, bayan mutuwarta, bayan garin duk ya roshe haka, ya Allah zai iya rayar da shi? To ai bayan Bukta Nasar ya rushe gurin ne, an fahimta? Bayan Bukta Nasar ya rushe wurin ne hakan ya faru. Shi Uzairu ya wuce ya ga garin a haka har yayi wannan maganar. Allah ya karɓi ran shi, yayi shekara 100 kwance, aka sake tayar da shi. Wanda insha Allahu ta'ala da abin da ya shafi Uzair da kuma shi masallacin na Baitul Maqdis da Bukta Nasar da abin da ya shafi masallacin Ka'aba da abin da ya alakanta su da Ya'juj da Majuj da abin da ya alakanta su da abin da suke kira aliens ko waɗanda suke biɗa can cikin wasu extraterrestrial abin nan planet ko kuma wasu cikin wasu solar system suna biɗa wasu halittu duka, insha Allahu ta'ala in mun zo gobe shine abin da za mu walwalewa. Idan mu walwale shi to za mu ji dalilin da yasa Allah yake ce ma waɗanda suka yi tsaye aka rusa masallacin Baitul Maqdis, yake ce musu babu wanda ya fi su zalunci. An fahimci wannan? Domin Allah Maɗaukakin sarki yana aibantawa ne a cikin ayar da muke tafsirin ta, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ko? Yana cewa babu wanda ya fi zalunci bisa ga wanda ya hana masallacin Allah a ambaci sunan Allah a ciki, Sa'an nan ya yi ƙoƙari, ya yi iyakacin nashi aiki na ɓarna wajen rusa wannan masallaci. Sannan za mu ji ahkam na masallatai, shi menene matsayin kowane masallaci da ke cikin al'umma. Insha Allah ta'ala duka gobe za mu samu wannan.